Gwamna Dr. Nasir Idris ya bayar da gudunmawar Naira miliyan 20 ga tsofaffin sojoji a jihar Kebbi. Wannan dai yana ƙunshe ne a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun babban mai ba gwamnan jihar Kebbi shawara akan harkokin yaɗa labarai, Alhaji Yahaya Sarki. Gwamnatin jihar Kebbi ta bayar da gudunmawar Naira miliyan 20 ga tsofaffin sojojin Najeriya reshen jihar Kebbi domin bikin tunawa da sojojin 'yan mazan jiya. Gwamnan ya kuma bayyana taron a matsayin wani karamci wajen ƙaddamarwa da kuma bayar da bajin alamar tunawa da tsofaffin sojoji da ke a jihar Kebbi, arewa maso yammacin Najeriya. Mataimakin gwamna Sanata Umar Abubakar Tafida ne ya wakilci gwamna Comrade Dr. Nasir Idris, ya kuma ce ya dace mutunta jaruman da suka rasu tare da tunawa da jigajigan hafsoshin sojojin ƙasar nan waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu wajen ganin cewa Najeriya da ma duniya ta zauna lafiya. Gwamnan ya kuma yabawa tsofaffin jami'an sojoji da sauran jami'an tsaro da ke yaƙi da ta'addanci da 'yan fashi da sauran miyagun laifuka a faɗin jihar.
Today, we gathered here to pay our respects to our fallen heroes. We are all here to remember those gallant members of the military that fought various wars at various intervals and volunteered, sacrificed, served, fought, and died for our freedom and unity. I'm also delighted to note that the Nigerian Legion has continued to be a rallying point of veterans and has done a lot in catering for the welfare of their ailing members. I wish to assure the members of the Nigerian Legion of government's continued support under the able leadership of His Excellency, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran. As I launch the Remembrance Emblem shortly, I wish to call on all the good people of Kebbi State to identify with those who laid down their lives for the peace and security of our fatherland, and encourage all to donate generously in support for our veterans and dependents of our fallen heroes. The chairman also made a request of Hajj seat and also for land for various activities in Birnin Kebbi and also other Emirate headquarters. I can assure you that we'll look into it as soon as possible, and that will be communicated to you, the place of land and also your headquarters that you mentioned before the Assistance require. But for the Hajj seat, I can assure you that a seat will be provided for you as it was last year by previous government. Finally, to the glory of the Almighty Allah subhanahu wa ta'ala, it's my honor and privilege to launch the 2024 Armed Forces Remembrance Day emblem and Appeal Fund in Kebbi State with a government donation of 20 million naira.
Da yake jawabi, shugaban ma'aikatan jihar, Alhaji Sufiyanu Garba Bena, ya ce wannan taron yana kasancewa ne a kowace shekara daga ranar 12 zuwa 15 ga watan Janairu na kowace shekara domin tunawa da 'yan ƙasar nan da kuma karrama tsofaffin sojoji masu rai.
An annual event which is being marked, as from 12 today to 15th of January. Today, the 12th of January, we are here to commemorate the nation's departed compatriots, as well as to honor the living veterans. So the days are simultaneously being celebrated in the whole country with the launching of emblem commencing from today. So it's the reason why we are here this morning is for the launching of this emblem, which is to be done by His Excellency, the Governor, ably represented here by His Excellency, the Deputy Governor.
Tun daga farko shugaban ƙungiyar tsofaffin sojojin reshen jihar Kebbi, Sajan Garba Hassan Suru, ya tabbatar da goyon bayan su da kuma biyayya ga gwamnatin Gwamna Dr. Nasir Idris. Ya kuma yaba wa Gwamna Dr. Nasir Idris bisa kulawa da yake bawa 'yan ƙungiyar da kuma iyalansu. Ya kuma nemi a raba filaye da hafsoshin sojoji daban-daban a birnin Kebbi da kuma sauran ƙananan hukumomi a faɗin jihar.
Today we are witnessing yet another launching of emblem For our gallant heroes who sacrificed their lives in the First and Second World Wars, Nigerian Civil War, and other peacekeeping operations in African sub-regions and other part of the world. The motive behind this launching and the celebration of Armed Forces Remembrance Day is to remember our gallant heroes who lost their lives in various war fronts, raising funds from state, local government, union organization, as well as individual, with a view to assisting the families of the fallen heroes to provide succor to the aged, sick and severely wounded in the war theater among us. Appreciation. Before I go further, I would like to first and the most express our sincere gratitude to the present administration under the able leadership of His Excellency the Governor of Kebbi State, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, for the welfare to the Nigerian Legionnaires in Kebbi State. Mentioned but a few, the general donation of 20 million naira given to the Nigerian Legion by the state government last year, which was judiciously utilized by the Nigerian Legion in areas like welfare of widows, visitation and attendance to sick ex-servicemen and women, as well as other important activities of the Legion, such as attending meetings and the seminars across the country. Equally of the said amount, 15,000 naira was given to each member of the Legion who attended launching of the envelope.
Muhimman abubuwan da suka faru a wajen bikin sun haɗa da ba da tallafin Naira miliyan 20 ga rundunar tsofaffin sojojin na jihar Kebbi, yayin da kwamishinoni suka bayar da gudunmawar kuɗi Naira miliyan 1 tare da shugabannin ƙananan hukumomi 21 da ke faɗin jihar. Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.